Wannan baiwa Allah ta ce, mu da za a yi wa kishiya, me ya dace mu yi? Allah ya shiga lamarin mu, amin. To yar uwa, a matsayinki na wacce za a kawo abokiyar zama, na farko shine ki kwantar da hankalinki, ki samu nutsuwa sosai a zuciyarki, ki kuma sanya a ranki wannan auren da zai insha Allahu zai zamo silar warakarki da warwarewar matsalolin ku ke da shi. Abu na farko da zaki bayan mijinki yayi aure shine ki ɗan yi detaching kanki da mai gidanki, ma'ana ki ɗan bashi space, shishige masa da son nuna sai ya haɗa ki da amaryarsa ko ya baku kulawa a tare bai ma taso ba. Ki lazumci addu'a, musamman a farkon lokacin da ya aure, ki sake shi kawai ki kama Allah. Sannan ki raba kanki da competition. Ba za ki taɓa zama ɗaya da wacce ya auro a wannan lokacin ba, amma idan kika yi haƙuri, ke da abokiyar zamanki za ku dawo ku daidaita sahu. Ki koyi kissa sosai da makirci. Kar ki yadda mijinki ya fahimci ba kya son abokiyar zamanki, don idan ya gane ba kya son ta, to tun daga nan za a samu matsala. Ki yi ƙoƙari sosai wajen ɓoye abin da yake cikin ranki, kar ki bayyana. Kar ki zama mai yawan mita da kai ƙara, ki zama mai kawaici sosai akan laifukan da aka yi miki. Kuma ko da za ki kai ƙara, ki bari sai kin tara laifukan tukunna, sannan ki nemi salo da dabarar kai ƙara wurin miji. Misali, kar ki fito kai tsaye ki nuna masa wai an miki laifi ko a'a ɗaukar miki mataki ko a ƙwatar miki haƙƙinki. A'a, ki nuna masa cewa kina son abokiyar zamanki, kin damu da ita, amma baki san me kika yi mata ba. Dan Allah ya tambaye miki ta ko ya taya ki bata haƙuri. Kar ki fito ki nuna masa kai tsaye ga abin da aka yi miki, amma ki nunar masa, dan Allah ka tambaye ta ko akwai abin da nake mata, ka taya ni bata haƙuri, dan ni ba abin da nake so irin zaman lafiya. Wannan ita ce hanyar da zaki bi ko da zaki kai ƙara, to kar ki faɗa yanda zai fahimci cewar so kike yi mata hukunci, ki biyo ta bayan layi. Na san kin fahimci me nake. Ɗauki girman ki sosai. Kullum ki nuna mijinki zaki yi komai saboda farin cikin gidansa, a matsayin ki nawa, a matsayin ki na babba. Ki dinga yi mata abubuwan alkhairi a gabansa. Ko abu za a siya, ki ce ita ta fara zaɓa, ke kan baki da matsala. Sannan ko da na ganin ido ne, ki ɗan dinga nuna masa damuwarki a kanta. Ba ko yaushe ba, amma lokaci lokaci ki ringa nuna masa damuwarki a kanta. Yaya wance, ya ka baro ta, tana nan lafiya, ka bata abin take buƙata, ko ka dai riƙe amana, ka riƙe alƙawari, ka ga dai amana ce Allah ya ba mu. Irin waɗannan abubuwan nan da nan, kai, mai haƙuri fa yana cin riba a rayuwar nan. Wallahi wallahi zaki sha mamaki in dai kin yi haƙuri. Wannan baiwa Allah ta ce, dan Allah mu wanda za mu auri miji mai mata, a ba mu shawara kafin mu shiga. To yar uwa, idan Allah ya kaddara miki auren miji mai mata, ki bi waɗannan hanyoyin don samun maslaha da kwanciyar hankali a gidanki. Don yawancin haƙuri da dama za ku ga uwaren gida an mata kishiya ta yi haƙuri ta shanye, kuma sai ki ga ƙarshe namiji ya zo ya tattara ya nasa ya nasa ya koma mata, ke kina zaune. So ke ma idan kika yi haƙurin, kika yi koyi, wata ran za ki cire. Na farko shine kar ki kuskure ki nuna masa kina kishi da uwar 'ya'yansa. Na biyu, ki koyi haƙuri da kawar da kai. Sannan ki koyi bata girma, ko da kuwa a ranki ba ganin girman ta kike ba, ki koyi na ganin ido, ki koyi pretending, ki koyi kirsa abubuwa da yawa, ki ɓoye su a cikin ranki, ba sai kin fito kin bayyana ba. Kar ki kuskura a yi fito na fito da ke, yanzu yanzu nan za a nuna miki baki isa ba ko a nuna miki iyakarki. Kar ki zama mai yawan kai ƙara. Ko da za ki kai ƙarar, to ki koyi salon kai ƙarar, ba wai ki attacking ɗinta kai tsaye ba. Ki san hanyar da za ki bi cikin siga da dabara ki nuna mijinki kuskuren da aka aikata miki. Ki jawo yaransa a jiki, ki ringa kyautata musu. Kar ki yadda ki kishi da 'ya'yan nan, ki mu'amalance su da zuciya ɗaya, ki kyautata musu, ki faranta musu. Wannan kaɗai ya isa ya sa mijinki ya ƙara son ki, ya ƙara ƙaunar ki. Ko unguwa ta kama za a fita ke da uwar gidanki, dan Allah ki rage karambani, ki ringa ja da baya baya ko menene. Wannan kawaicin, kawar da kan da nuna baki damu ba da wasu abubuwan su ne za su ƙara mallaka miki mijinki 100%. Ki zauna a baya, ki kwantar da hankalinki. Ko me aka ce, ki ce ai sai abin da ta faɗa. Kar a shiga mota ki fi kowa surutu, ki fi kowa kan zagi, ki fi kowa tsara abubuwa. Ko abu aka zo za a siya, ki bata girmanta, ki ce ita ta zaɓa, ko kuma abin da ta ce duk ɗaya ne a gurin ki, baki da.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.